Shari'a. Binciken hukumar 'yan sanda da ya gabata ya tabbatar da kotu cewa akwai mutum guda. Ya mai girma mai shari'a, binciken hukumar 'yan sanda da ya gabata ya tabbatar da kotu cewa akwai wani mutum ɗaya da ya shiga cikin hotel ɗin kusan taɓa rauniyar hanya ba tare da an ɗau details ɗinsa properly ba.
Sannan kuma, okay, thank you, thank you, thank you. Pick up.
Sannan kuma bugu da ƙari, a ranar CCTV ɗinku ba ta yi aiki ba, ta samu matsala wajen gaza ajiye muku saƙonnin da ta naɗa a ranar.
To ni dai na yi iya bakin ƙoƙari.
Sai na gama.
Pick up.
Action. Sannan kuma a ranar aka samu gawar mutum biyu a cikin hotel ɗin naku. Shin ya aka yi ranar ta zo muku da haka? In dai ba abubuwan duka suna alaƙa da juna ba.
Sun yi shiru, ba za su iya ba da amsa ba. Barista ya zai ƙara cewa hakan na nuna cewa da sanin mu aka kashe wanda aka kashe.
Yana fara haka majalisa mai guda alƙali shi zai da yi sai da kotu ya kalli su. Kotu ta ba da kotu rijistara. Yana faɗin hakan yake dawo da court rijistara fayil da ke da ya miƙa masa a farko. Court clerk miƙa zai yi ya ansa ya kalle su. Wani yare kuke amfani da shi? Dukkanin shiru za mu ga sun yi. Wani yare kuke ji? Za ku ce masa Hausa. Court clerk fara da zai yi. A yau Litinin 10 ga watan Nuwamba na
Na ɗauki fuskata.
Allah kashe mana fankan nan.
Darakta.
Assalamu alaikum. Baba, alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah baba. Muna Audu Bako Sakatariya, Shari'a Court.
Kai ba ma son mu.
Allah baba.
Wancan ma jiki in ba zai ba, in wancan abin ba zai ba mu wallahi ba.
Ya haka za ka je ka samu a YouTube ka
In ba zai ba a bashi aikin nan.
Kawai ka je ka samu a YouTube ka ci haram.
Ai ni ba na sa ci making a YouTube. A wai alƙali. Wannan alƙali.
Mutumin ya dage ya samu followers.
Mu je jama'a, mu je.
Silent.
Ali, ya Musa.
Okay.
Ya matsayinka na kakkamin kwaba.